Sufuri a faɗin tarayyar ƙasar nan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo asarar rayuka, wanda hakan yana faruwa ne sakamakon rashin cikakkiyar nagartar hanyoyin. Wannan ce ta sa muke ganin ya kamata mu yi maimaici akan buƙatun 'yan ƙasa wanda suke yawan nanatawa domin mahimmancin al'amarin. Ko da yake dai ba mu da alƙaluma na adadin rayukan da aka rasa, amma bari mu duba hanyar Kano zuwa Kaduna, Kaduna zuwa Abuja kaɗai a matsayin misali. Wai shin alal aƙalla adadin rayuka nawa aka yi asara daga shekara 10 baya zuwa yanzu? Adadin dukiyoyi nawa aka yi asara sakamakon rashin kyan hanyar bayan ita ma da takwarorinta kamar Kano zuwa Maiduguri da sauransu? Mai girma shugaban ƙasa, masu girma gwamnoni, kada ku manta wannan na ɗaya daga cikin nauyin da ya rataya a wuyanku na kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Masu girma sanatoci, masu girma 'yan majalisu, ga wani ƙalubale wanda yake damun al'ummarku. Wane yunƙuri kuke yi a kai? Wannan na ɗaya daga cikin tambayoyin da suke kai kawo a cikin zukatan al'ummar da kuke rawa da bazarsu. Wannan ce ta sa tashar Kano 360 Online take shirye domin karɓar ƙorafe-ƙorafenku ko tsokaci a kan wannan maudu'i. Za ku iya turo saƙonninku ta hanyar comment a tasharmu da ke YouTube ko a shafinmu na Facebook mai suna Kano 360 Online. Mun gode.